Ga fikirata kana kuwa suke gamas ga.
Ka kashe min saradin Allah.
Idan ka riƙe amana da gaskiya ba za ka faɗo ba, sai ka mutunta lokaci. Ka girmama lokaci, da lokaci ne suka girma. Da zarar ka amince da lokaci tilas ka girma.
Sosai Tafi ake ga fikirata kana kuwa suke gamas ga.
Ka kashe min saradin Allah.
Shi lokaci buɗin rayuwa, mutum ka riƙe shi ka girma. Zarar ka kula lokaci shi ne mafita shi ka girma. Lokaci wanda ya ɗauki alkawar ya cika ba za ya faɗo ba. Lokaci kuma rayuwa za ta mai kyau ba zai rasa komai ba. Lokaci rayu kar mu bar su mu kula da rayuwa. Lokaci sannan kar mu bar su, su ma 'ya'ya ne kamar kowa. Lokaci ka kulan maraya rayuwa za ta yi kyan tsaya. Lokaci gwamnati na iyayen ta kasu marayu ba faɗe ne ba. Lokaci ma dai maraya dan kowa ne ba faɗe ne ba. Lokaci haka waɗansu sun so su, waɗansu ko ba su amsa ba. Waɗansu ba su tausan marayu ba su ɗauke su ‘ya'ya ba. Waɗansu sun riƙe su amana kuma su bar siyasar ba. Wannan rayuwa damuwar ta tana da yawa da na duba. Sai kula da lokaci da shi bai wuce ba ko ba. Lokaci yana zuwa yana tafiya, rayuwar da kawai na yau duba. Lokaci wanda ya fi iyaye har abada ba za ya taɓe ba. Lokaci su jigon rayuwa ne dan ba yau kamar su ba. Lokaci haƙuri mu bi su shine tsanin dukkanin cikar girma. Lokaci wayo rayuwa rayuwa lokaci ke ba da tsoro. Wanda ya kama Allah ba zai zauna cikin larura ba.
Ka kashe min saradin Allah.
Wani yana cikin damuwa, wani yana cikin daɗi. Wayo rayuwa ta maraya ita kawai nake duba. Na tuna da lokaci,